Da haka wa'ada Allahu alladhina amanu minkum. Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawari ga waɗanda suka yi imani daga cikinsu. Alƙawarin Allah gaskiya ne, babu shakka a cikinsa ko kokwanto, kuma samuwarsa tabbatacciya ce, babu koɗar akan haka. Domin da kansa ya ce inna Allaha la yukhliful mi'ad, Allah Maɗaukakin sarki baya saba alƙawari. Wa man awfa bi ahdihi min Allah, yo waye yafi cika alƙawari sama da Allah Maɗaukakin sarki? Da haka alƙawarin da Allah ya ɗauka ɗin nan gaskiya ne, abin da ya kamata ya fara ɗarsuwa a zuciyar muminai kenan. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Allah ya yi alƙawari ga waɗanda suka yi imani daga cikinku na cewa me? Wannan wanda suka yi imani kaɗai imaninsu? A'a, imanin ya kasance gaskiya, imani wanda yake tabbatacce a zukatansu da harasansu. Abin da zuciyarsu ta ƙudire shine abin da harshensu yake furtawa. Wa amilus salihat shine cikon ɓangaren, domin kaɗai ƙudiri na zuci, furtawa ta baki ba ta sa mutum ya zamanto cikakken mumini sai ya zamanto aikinsa ya haɗu ko ya zamanto iri ɗaya ne da abin da yake da'awa a bakinsa. Ya ce ya yi imani da Allah, to a ga yana aikin da me umarni ne na Allah, hani ne na Allah. Ya ce ya yi imani da manzansa, to a ga yana bin umarnin manzan Allah, yana kaucewa hanin manzan Allah. Wannan shine cikakken imani, kamar yadda jiya in ban manta ba akan ayoyin munafukai muka yi bayani gwargwadon hali akai. Don haka